Wannan girmamawan ta nuna rawar da tashar take takawa a matsayin jagora a harkar watsa labarai a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi da manema labarai jim kaɗan bayan ya amshi wannan lambar yabon, shugaban kafar DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya yi kyakkyawan yabo ga marigayi Khalifa Baba Ahmad, wanda shine ya kafa tashar, yana bayyana shi a matsayin gwarzon watsa labarai da hangen nesansa ya buɗe ƙofa ga kafafen talabijin masu zaman kansu a Najeriya.
Shi ya kafa rediyo da talabijin, gidan rediyo talabijin mai zaman kanshi na fari a Najeriya. Ya yi aikin rayuwar shi gaba ɗaya a gidan rediyo da rediyo. Ya kafa gidan rediyon nan kusan shekara 40 kenan yana nan kuma har yanzu. Ya yaye ‘'ya'ya da jikoki wannan gida har yanzu kuma yana. Alhamdulillah, yau mun zo mun karɓi yabo a maimakon shi. Gidan rediyon shi da talabijin shi suna nan suna ƙoƙari. Kowa ya san DITV da Alheri Rediyo ya san gidan rediyo talabijin mai ƙoƙari. Allah ya ji ƙan Halifa. To, su ƙara ƙoƙarin tsayawa a ƙafarsu, domin shi aikin gidan rediyo da talabijin da na jarida ba abokin zaman 'yan siyasa ba ne. Ba a zama gaba ɗaya. In ka ga suna jituwa ko biyun bakinsu ɗaya, to akwai ɓarna. Shi wanda yake aikin jarida da rediyo kamar ma abokin hamayyar 'yan shugabanni ne. Sa ido, hana ɓarna, gyara, kuma kushe wanda bai riƙe amana shine aikin 'yan jarida. Mai da ƙarfi nan su zama muryar jama'a, bakin jama'a, idon jama'a, kunnen jama'a. Shine kawai jama'a za su yarda da su.
A cikin jawabinsa, ministan watsa labarai Idris Malagi ya tabbatar da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu za ta ci gaba da tallafawa shirye-shiryen da ke haɓaka ƙwarewa a harkar watsa labarai. Ya kuma jaddada mahimmancin amfani da ƙarfin kafafen yaɗa labarai wajen ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Sauran waɗanda suka samu lambar yabon sun haɗa da gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Kaduna da kuma wasu tashoshin watsa labarai a ƙasar nan.
Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki, kuma abu ne wanda zai sa mu ƙara yin abubuwan da muke yi don ci gaban al'umma, insha Allah. To ai wato abin da kullum ke gaya mutane cewa ko da yake muna wa fuskantar matsalar tsaro, bai hana a kawo abubuwan ci gaba. Wannan abubuwa na ci gaba da ake yi su ne zai damƙwasar da irin matsalolin da muke fuskanta, ballantana da wajen tsaro, insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, labarin DITV.